عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا الجمعة wacce take 24 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, daidai da 12 ko 13, 13 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin tafsirinmu na littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Muna masu roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allahu akbar. To, yau karatu ya kawo mu kan a'zamu ayatin fil Qur'ani kenan, ayar da tafi kowace girma a cikin Alqur'ani. Ba ayar da ta kai Ayatul Kursi. Ita kanta Suratul Baqara din yana daga cikin sunayenta Suratul Kursi, ma'ana surar da akwai Ayatul Kursi a cikinta. Kuma wannan aya tana da abubuwan mamaki matuƙa. Tana da jimloli, jumla jumla, wadda kowace jumla ce mai zaman kanta, ba ta adafi da ta gabanta ko ta bayanta, guda 10. Tana da jimloli guda 10. Tana kunshe da sunayen Allah, ko dai zahiri ko mudmari, aƙalla guda 18. Shi yasa ba ayar da ta kai ta, ita ce aya mafi girma a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala kuma ya yi mata wani irin husnul iftitahi, ma'ana kyawun buɗewa, ko ma mu kira shi da me za mu kira shi, wato dai ala ayi halin da kyawun farawa, a fara ta da tsari da wani abu mai kyau, domin an fara ta ne da ismul jalala ko lafzul jalala, sunan Allah subhanahu wata'ala ismul jalala, wanda duk sunayen Allah ɗari ba ɗaya, to sunan Allah ɗari ba ɗayan guda ɗari ba biyu duka hidimta ma wannan sunan suke. Duka zaka ga in ka cire Allahu, duk sauran sunayen sifofi ne na Allahu kawai. Misali, in ka ce Allahu, to Allah kenan, ka faɗi ismul jalala ɗin. Duk wani suna da ka sani bayan Allahu a cikin sunayen Allah, ka kawo shi kaga in ba hidimta ma Allahu ba su fa Allahu ba ne. Sai na ce Ar-Rahmanu, Allah mai rahama. Waye mai rahama? Allahu ko? Ar-Rahim, waye mai Ar-Rahim? Al-Maliku, waye Al-Maliku? Al-Quddus, waye Al-Quddus? Assalamu, waye Assalamu? Al-Mu'minu, waye Al-Mu'minu? To sunayen Allah ɗari ba biyun duka suna hidimta ma wannan guda ɗayan ne, Allahu. To an fara ta da wannan lafzul jalala ɗin, sunan Allah, wanda in ba sunan Allah na Allahu ba, har kafirai kan ɗauki wasu sunayen na Allah su ba sunayen su ba gumakansu. Ilahu da ake ce ma Allah, su ma kafirai nasu ilahu ilahun suke ce musu. Ba jami'in ilahu shine alihatu ba?
To har mamaki ma suke ce manzo Allah ya zai mai da alloli da yawa ya ce a bauta ma Allah ɗaya? A ja'alal alihata ilahan wahida? Ya zai haɗa alloli ya ce a bauta ma Allah ɗaya kaɗai? To amma Allahu, ka taɓa jin Allah ya bari an samu wani shi ma ana ce mai Allahu? Allah har ma cewa yake hal ta'lamu lahu samiya, ka san takwaran Allah wanda shi ma Allahu ake ce mai? Babu. Sannan wannan sunan na Allahu, Allah ya mai wata baiwa, duk da inda ka biyo mai sai ya nuna maka Allah ɗaya ne. Duk da inda ka biyo sai ya nuna ma Allah. In ka bar shi a Allahu ya tafi kaman Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum haka. Idan kuma ka cire alifin na farko, shikenan ya zama lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. In ka cire alifin din, ka cire lamun din farko, shikenan lahu ma fis samawati wa ma fil ard. In ka cire su gaba ɗaya ka ba hakurin, shikenan huwa Allahu. Duk ta inda ka biyo shi wannan lafzul jalala ne, duk ta inda ka biyo sai ya nuna maka Allah. Sannan wannan aya tana ɗauke da ismullahi al'azim, ismullah al'azam, sunan Allah mafi girma wanda manzo Allah ya ce idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ada. Sunan Allah wanda in an roke shi da shi zai ba da. Manzo Allah ya ce akwai shi a nan ciki. Hadisi ya nuna cewa a cikin surori guda uku suke. Daga cikin surori guda uku akwai suratul Baqara, wanda su ne alhayyul qayyum ɗin nan, alhayyul qayyum, ya hayyu ya qayyum ɗin nan. Wannan sunan Allah ne al'azam, akwai shi a can cikin suratul Taha, akwai shi a wata sura, surori uku take ɗauke da sunan Allah. Kenan ya hayyu ya qayyum ko alhayyul qayyum ismul a'zam ne na Allah, wanda duk wanda ke da wata buƙata ko damuwa tsakanin shi da Allah, in ya kira Allah da alhayyul qayyum, Allah zai yaye mai, musamman musamman idan buƙatar ta shafi kuɗi, abin duniya. Musamman buƙatar in a nan duniya ne ta shafi kuɗi, in ka roki Allah da alhayyul qayyum, Allah zai amsa maka. Dan kila baka san abin da ke ciki ɗauke, baka san abin da alhayyul qayyum ɗin nan yake ɗauke da shi ba. Da ka gane cewa in ka roki Allah kuɗi da shi zai baka. Wanda suka san nan ba gurin lakani ba ne, gurin karatu ne. Da an aka buɗe ma kaga abin da ke cikin alhayyul qayyum, zaka ce eh lallai. Kai in tabbatar maka har kafirai suna amfani da wannan sunan na alhayyul qayyum. Ka san cewa abubuwa da yawa da kafiran duniya Yahudawa wannan ke tasrifi da shi ƙarƙashin alhayyul qayyum ɗin nan ne. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kai dai ka bari kawai. Amma tasarrufi da suke, tasrifin da suke da alhayyul qayyum ɗin nan, zaka gane shine ismul azam kamar yadda manzo Allah ya faɗa. To yana cikin, akwai shi a cikin ayatul kursi. Amwalud duniya, kuɗi, kowane irin kuɗi ne na duniya suna cikin alhayyul qayyum. Ka je ka bi malaman laƙani ka abu a gaya ma wahariju da sauransu. To wanda ya gane me, wanda ya san me nake faɗi, ya san me nake faɗi, ya san me a layin, ya san me a ciki. Kuma shine sunan da Asim ibn Barkhaya, sahabin nan na Annabi Sulaiman, ya amfani da shi wajen kawo gadon Balqis, da ya ce mai ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Malamai sun ce shine ya karanta Allah ya kawo wannan gadon. Saboda haka suna ne wanda suka san me nake faɗi sun san abin da ke cikin shi, kuma sun san abin da yake kunshe da shi. To yana nan cikin ayatul kursi. Sannan ayatul kursi tana kunshe da, kamar yadda na faɗa, jumloli guda 10 wadda kowace ba ta haɗuwa da kowace, kowace mai zaman kanta ce. Yanzu dai misali, in ka ce Allahu, Allah kenan ko, la ilaha illahu alhayyu, ko kuma ka ce alhayyul qayyum ma, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Akalla jimloli 10 wadda kowace ba ta haɗuwa da kowace. Sannan kuma su duk inda ka biyo zaka ji lamirin sunan Allah ne. Allahu la ilaha illa huwa, wane ne? Allahu. Alhayyu waye? Alqayyum waye? La ta'khuzuhu waye? Sanatun wala nawm. Lahu wa ma fi samawati wa fil ardi, man zal ladhi yashfa'u indahu shiwa illa bi iznihi shiwa, ya'lamu wane? Ya'lamu wa kenan? Ma baina aydihim ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi wa kenan? Illa bima sha'a wa kenan? Wasi'a kursiyuhu wa as-samawati wal ardi, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyu al-azim. To 18, duk inda ka bi dai zaka ga tana nuna maka Allah ne. Saboda haka, saboda wannan zallan abubuwan da take ɗauke da shi, ita ce a'zamu ayatin fil Qur'ani, ba ayar da ta kaita. Me Allah yake cewa? Allahu. To Allah mai wannan sunan, wanda shi kadai yake ɗauke da wannan sunan, ba wani wani Allahu in ba Allah ba. Allahu la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Wai ma'ana tunda kafirai suna da ilahu ilahu da yawa, to sai Allah subhanahu wataala ya fara da sunan shi na Allahu, cewa duk cikin ilahu ilahun nan da ake bauta mawa ba Allah ba, akwai Allahu a ciki? Babu. To Allah shine ilahun da babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Kai ma in naka Allahu ne, to da shi ake. To kai ko baka da Allahu, Allahu ɗaya ne. Duk wannan alihatu dan abubuwan banza ne, Allah shine na gaskiya. Allah ba an bauta da gaskiya sai shi. Alhayyu, Allah shine rayayye mai rayuwa madawwamiya wadda baya mutuwa. Shine yuhuyi wa yumitu, shi ke rayawa, shi ke kashewa, wala ya mutu, shi kuma baya mutuwa, sai dai ya raya ya kashe, amma shi baya mutuwa. Shi rayayye ne da duk wani ma'anar rayuwa, rayayyen da bai ba mutuwa ba, rashi bai taba gabata wannan rayuwar ta Allah ba. Kai yanzu an ce rayayye ne kai, an taba yin lokacin da ba raye kake ba. To shi Allah ba a taba yin lokacin da ba raye yake ba, dama can yana nan rayayye ne, kuma ba zai taba zama nan gaba ba rayayye ba. Shi ne ke da sifa ta rayuwa alkamila cikakka, subhanahu wataala. Alqayyum shine alqa'imu bi tadbiril khalqi kenan, shine mai tsayawa da shirya al'amuran halitta. Da yawa malamai haka suka fassara alqa'imu bi tadbiril khalqi, wanda yake tsaye da shirya al'amuran halitta. Allah shi ke shirya komai, duk abin da ya faru haka Allah ya shirya, haka ya tsara shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala cikin suratul Rahman ya ce kullu yawmin huwa fi sha'an, kowace rana Ubangiji yana cikin sha'ani, yana cikin tsara al'amuran halitta. Malamai suka yi ta mamakin, to kenan Allah kenan kullum yana cikin yin wani aiki kenan. A ƙarshe dai aka fito da ta hanyar shi ma ta hanyar wani bawan Allah ya zo karatun wani malami. Da ya zo karatu wajen wani malami, sai yake tambayarsa, wai akar makallahu, an ce kulla yawmin huwa fi sha'an, kowace rana Allah na cikin sha'ani, to ya wannan abu yake? Malami ce to wannan tambaya a bari sai gobe. Kafin gobe sai malamin sai ru'ya da manzon Allah. Ashe mai tambaya shi ma ɗan sandan ciki ne, an ce Khadir ne, sahibu Musa. Khadir mutumin Annabi Musa da Allah ya tura shi wajen shi. Ya ce akarmakallahu, menene ma'anar kullu yawmin huwa fi sha'an? Shi Khadir din shi ke tambaya, amma a cikin matsayin almajirai bai gane, bai san waye ba. Malamin ya ce to a bari sai zuwa gobe zan amsa wannan tambaya. Da aka dawo gobe, ashe malamin ya yi ru'ya da manzon Allah, ya tambaye shi. Manzon Allah ya ce mai, ai yanda abin yake, shu'unun yubdiha la shu'unun yabtadiha. Al'amura ne wanda Allah yake bayyana su kawai yake, ba wai yanzu yake kirkira, ya gama shirya komai tuni, kawai bayyana su yake yi yanzu. Kamar fim ne an gama shirya shi tuni, kawai kallo ake yanzu na yanda abin ya wakana. Saboda kai ne ke ganin gobe za a yi kaza, a wajen Allah ya gama shiryawa tuni, za a yi ne kawai. To sai washe gari da malamin nan ya zo, sai yake cewa ina mai tambayar nan na jiya? Sai ya ce gani. Sai ya ce ai abin tambayar da kake cewa kulla yawmin huwa fi sha'an, amsa shine shu'unun yubdiha la shu'unun yabtadiha. Al'amura ne wanda Allah yake bayyana su, ba wai yanzu yake kirkirar su yake shirya su ba. To sai shi mai tambaya sai ya ce ma malamin, salli ala man allamaka haza. To kai salati ga wanda ya sanar da kai wannan. Kaga me kenan? Shi ma dan sandan ciki ne, ya ga ya shi ma ya san me ya faru, ya san me ya je ya dawo. Dama an yi tambaya ne dan a fito mana da ilimin, gashi kuma mun samu. Saboda haka Alqayyum, Allah shine mai tsayawa da shirya al'amuran halitta, wanda ya gama shiryawa bayyana su kawai yake yi yau da kullum gwargwadon kamar Alqur'ani, yanda ai kaga an gama hada Alqur'ani tsaf, aka aje shi a Baitul Izza ko a saman duniya, sai dai a daren Lailatul Qadr, sai dai mai a riƙa saukar da shi gwargwadon buƙata. To kamar haka Allah ya yi al'amuran halitta, an gama tsara komai, sai dai a riƙa bayyana su gwargwadon hikima, gwargwadon yanda Allah subhanahu wataala ya ga hikima a ciki. Alhayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun. Allah subhanahu wataala gengedi baya kama Allah. Gengedi, kai ne kake gengedi, kai ke gajiya, Allah baya gajiya balle ya gengedi. To gengedi baya kama Allah balle a ce wani abu ya fita daga iliminsa. Kai yanzu in kana nan zaune, Da ana karatun nan da kayi gyangyaɗi sai ai wani abu baka sani ba. To Allah baya gyangyaɗi balle a ce bai san wani abu ko an yi wani abu bai gani ba. Wala nawm, ko bacci, gyangyaɗi ko bacci ba wanda yake kama Allah. Baya gyangyaɗi balle bacci, subhanahu wataala baya gyangyaɗi balle ya bacci. Kuma lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke sammai da ƙasai, duk abin da ke sama da ƙasa, duk na Allah ne, mulkan wa khalqan wa ijadan. Shi Allah shine mamallakin su, shike mulkin su, shi ya halicce su, shi ya samar da su. Ba wanda yake mulkin su, ba wanda ya halicce su, ba wanda ya samar da su sai Allah. Ma fi samawati wa ma fil ard, abin da ke sama da ƙasa baki ɗaya mulkin su na Allah ne, ba mai mulkin ko kiyashi. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, istifhami ne amma ma'anar shi babu. Waye zai yi ceto ranar alkiyama in ba da izinin Allah ba? Ma'anarsa ba wanda zai yi ceto ranar alkiyama in ba da izinin Allah ba. Ba mun karanta cewa la kullatun wala bai'un fihi wala kullatun wala shafa'a ba jibi ba? Har da ce wani dan Qur'ani zalla yana cewa wai inda za a yi ceto ranar alkiyama zaka je da akuya ka saida ka ci riba. To ai kaga ba a daɗe da yin faɗin ayar ba, gashi kuma Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai yi ceto ranar alkiyama a wajen Allah sai da izinin Allah da huwa cewa Allah, sai Allah ya ba da izini. Ashe wannan aya mai take nunawa? Akwai waɗanda Allah zai ma izini su yi ceto ɗin ko? Wancan da aka ce ba ceto na kafirai kenan, su ne fa matan fa umu shafa'atu shafi'in, su ne da bakin za su ce fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim. Ai kaga a aya Allah ya ce la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, babu ciniki a can, babu kuma abotaka da za ta yi amfani. Allah ya ce kaga tsakanin kafirai kenan, Allah ya ce abota ba za ta yi amfani ba, amma me sai gashi a wata sura ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adun illa al-muttaqin. Ashe kenan abotan masu tsoron Allah za ta yi amfani ko za su haɗu su shiga aljanna tare su riƙa gaisawa da juna. To haka shi ma ceto ɗin kafirai ne za su ce fa malana min shafi'in wala sadiqin hamim, mukan ba mu da wasu masu ceto, ba mu da wani aboki da masoyi da zai kare mana azaba Allah. Amma masu imani kan a'a, masu imani su suna nan tare. Wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim zurriyyatahum wa ma alatnahum min amalin min shay. Allah zai hada masu imani ya junan su ranar alkiyama. To Allah ya ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda zai ceto a wajen Allah ranar alkiyama sai da izinin Allah. Izinin kuma ga kowa, izinin ga wanda zai yi ceton da wanda za a ceta. An gane ko? Ba wanda zai yi ceto a wajen Allah sai da izinin Allah. Kenan su masu ceton ba za su yi ceton ba sai da me? Sai da izinin Allah. To su wanda za a ceta fa, ko ma suratu Taha ta gaya mana su ma masu ceton ba Allah ba zai bari su ceci kowa ba sai wanda Allah ya ma izini. Wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su yi ceto ga kowa ba sai ga wanda Allah ya yarda. Kenan mai ceton ba zai yi ba sai da izinin Allah, wanda za a ceta ba za a iya ceta shi ba sai da yarda Allah da izinin Allah. Sai wanda Allah ya yarda zai yi ceto, sai wanda Allah ya yarda za a ceta. Kisa manzon Allah ya ce ceto na ranar alkiyama gaskiya ne, wanda duk bai yarda da shi ba baya daga ciki. To mun yarda annabi zai ceto, Allah ka sa annabi ya cece mu, Allah ka sa mu cikin ceton manzon Allah. Sai Allah ya ga dama yayi ma afuwa, ya so da yi maka rangwame, sannan ya ba da manzon Allah dama ya me ya cece ka ko? Yanzu kotu ai ta yi niyyar sassauta ma ne, za ta ce to shikenan ka nemo mai belin ka ko? In ba ta niyyar sassauta ba za ta ce ɗauri ne kawai, ba beli ba tara ko? Ba tara ba beli sai ɗauri kawai, ba ta so sassauta ma ba. Amma in ta so sassauta ma, waya ma za a baka a ce kira wanda zai yi belin ka. Kaga shi wanda zai yi belin kotu ta yi mai izinin ya zo ya beli, shi wanda za a yi belin kotu ta yi izinin me a yi belinsa. Haka lahira take. Wanda Allah bai so a ceta ba ma ba zai ba shi dama ba, ba zai ba da dama a cece shi ba. Saboda haka ba wanda zai yi ceto sai wanda Allah ya yi izinin ya ceta. Wanda za a ceta sai wanda Allah ya nufin yi mai afuwa. In Allah ya ma afuwa zunubanka ya so ya gafarta maka, sai ya ba da dama a cece ka. Shi yasa Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce to Allah nashi afuwa ne, in yi afuwa shikenan sai ya ba manzon Allah dama ya ceto. Wurin wai ga duka ɓangare biyun sai ya ce a ya rabbi afuwan ya rasulu shafa'atan, ya Ubangiji ina roƙon kai mun afuwa, ya manzon Allah kai kuma ka cece ni. In Allah ya mun afuwar zunubai na ya yafe min, to kai kuma ya rasulullahi ka cece ni. Ashe sai Allah ya ma afuwa sannan zai ba da dama a cece ka. A ya rabbi afwan ya rasulu shafa'atan. To kuma Allah kai mana afuwa kuma ka sa manzon Allah ya cece mu. Man zalla zai shafa inda illa bi idni ya'lamu ma baina aydihim Wa ma khalfahum. Allah yana sane da abin da ke gaban halitta da wanda ke bayan su. To na me kenan? Malamai sun yi maganganu, mu ɗauki guda biyu kawai ya ishe mu. Allah yana sane da ma baina aidihim, abin da ke gaban su wanda yake a halarci suna ganin shi, shine duniya. Duk abin da ke duniyar mu a halarci Allah ya san shi. Wa ma khalfahum, da wanda ke bayan su ma wanda ba sa ganin shi na lahira, shi Allah ya san abin da ke duniya da lahira baki ɗaya. Ko kuma Allah ya san ma baina aidihim, abin da yake gaban su wanda ya gabace su kenan, wanda bai zo ba, wanda yana nan gaba zai zo, shine al'ummatan da za su zo nan gaba, Allah duk ya san su kuma ya san me za a yi. Wa ma khalfahum, da wanda ke bayan su na al'ummatan da suka riga suka wuce, da Allah ya sani. To duka hudun nan wanne ne Allah bai sani ba? Ya san abin da ke duniya, ya san wanda ke lahira, ya san al'ummatan da suka wuce din, ya san wanda za su zo din, ya san abin da aka yi, ya san wanda ba a yi wa, subhanahu wataala. Ya alam ma baina aydihim ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi. Kuma su halitta ba su iya kewayewa da wani abu daga cikin ilimin Allah illa bima sha'a, sai da abin da Allah ya so. Ba su iya kewayewa da wani abu na ilimin Allah sai abin da Allah ya so, wanda ya faɗa ta harshen manzanni. Ko sai manzanni suke bayanin Allah, Allah kaza ne. Yanzu wani Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, bakin wa muka ji? Manzo Allah ya gaya mana, aka ta karantawa aka zo kanmu. To duk abin da ya shafi Allah na ilimin Allah, bayi ba su iya kewayewa da wani abu daga ciki sai da abin da Allah din ya so. In Allah ya so sai ya buɗe a sani. Kuma ko ba wanda manzanni suka faɗi ba, duk abin da yake shafi na ilimi na Allah ne. Allah subhanahu wataala ya ce ko wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba sai kaɗan. Duk abin da aka ba da na ilimi kaɗan ne. Shi yasa manzo Allah duk sanin shi da ilimin shi, Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara min ilimi, domin ilimi na Allah ne kadai. Wa fawqa kulli zi ilmin, musamman ilimi Allah yana kishin wani ya riƙa tutiya shi ba masani kamar shi. To kowaye sai Allah subhanahu wataala ya nuna mai a gaba da gabanta, akramakallah. Annabi Musa ba an yi taro cikin Banu Isra'ila ba? Al-Imam al-Bukhari ya rawaito. Aka tambaye shi wane ne mafi sani a wannan lokacin, ko kuma ya nabi Allah, wai yanzu akwai wanda ya fi ka ilimi kuwa? Shi abin da Allah ya so a matsayin Annabi Musa sai ya nuna Allah ne. Sai Annabi Musa ya nuna a gaskiya babu. To kuma annabin Allah akwai wanda ya fi shi ilimi a wannan lokacin? Yanda ya faɗi gaskiya ne, amma dai Allah kuma a matsayin tsakanin shi da Annabi Musa, sai Allah ya so a ce Annabi Musa ya danganta abin zuwa gare shi. Shine Allah ya ce to haka ne, to bari mu nuna ma gaba da gabanta. Shine Allah ya ce mai bal abdan min ibadina, a'a ba kai ne kafi ilimi ba, akwai wani bawa daga cikin bayinmu, shi ba ma annabi din ba ne. Shine dalilin da yasa Allah ya tura shi wajen Khadir, ko yana ganin wasu iliman da bai san su ba, ya kasa haƙuri, ƙarshe aka rabu. Wanda a hadisi Imam Bukhari ya rawaita, manzon Allah ya ce ina ma Annabi Musa ya yi haƙuri an kai ƙarshen karatun nan da ya fito mana da ilimi. To ashe kaga gaba da gabanta kenan, halitta ba su iya kewaye wani abu daga cikin ilimin Allah sai da abin da Allah ya so, ya buɗa ma wani can, ya buɗa ma wani can. Duk ilimin ka in kaga wani sai kaga ya fi ka, an kafi wani wani ɓangaren ya fi ka wani ɓangaren. Shi yasa manzo sallama ko a sahabbansa sai ya raba musu ɓangare kaza, wani ya fi, Allah ya sanar da shi wannan ɓangaren, ɓangare kaza ko a alamu ummati tibi menene arhamu ummati bi ummati Abu Bakr, wa ashadduha fi dinillahi Umar, ko wa abraduhum Zaid, wa alamun bil halal wal haram Mu'az ibn Jabal, likulli ummatin aminu wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaida ibn al Jarrah. Annabi sallama ya raba kowa da layin shi, kowa da fannin sa. In gado ne ake neman za a raba shi, to Zaid ibn Sabit kenan, ya fi kowa sanin garaban gado. Wanda ya fi kowa sanin halal da haram, Mu'azu dan Jabal. To haka kaga kenan kowa akwai fannin da ya ɗauka. To haka ko yanzu ga kowa akwai fannin da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. Wani sai ka shekara da shekaru kana karatun wani fanni, rana guda wani watanni kawai zai yi karatun ko shekara guda, sai ka kare rayuwarka kana karatun wannan fannin a wajen shi baka kai ƙarshe ba. To duk abin hannun Allah yake, wanda Allah ya buɗo shi ake iya sani. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Kujeran mulkin Allah ta kursiyu ta yalwaci sama da ƙasa, ta yalwaci sammai bakwai da ƙasai bakwai saboda girmanta. Wasu malamai suka ce kamar Abdullahi ibn Abbas ne ma ya faɗa cewa kursiyuhu a nan ilimin Allah ake nufi, in ji Abdullahi dan Abbas. Ka san ko shi kuma manzon Allah shine hibrul umma wa tarjumanul Qur'an, malamin al'umma ne kuma masanin tafsirin alqur'ani ne. Ran da aka haife shi manzon Allah ya masa addu'a, ya ɗauke shi ya ce jaddul muluk, kakan sarakuna, Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu ta'wil. Allah ka bashi fahimta addini, ka sanar da shi fasara alqur'ani. To shi ya ce wasu a kursiyu samawati wal ard, a nan ana nufin ilimin Allah ya yalwaci sama da ƙasa.
Ya kawo hujja da ayat da Allah ya ce rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lil ladina tabu wa tabu sabilaka. To Allahu alamu dai, ya ce ilimin Allah ya yalwaci sama da ƙasa. Wasu ma malamai suka ce kursiyu a nan ana nufin al'arshin Allah ne, al'arshin Allah ta yalwaci sama da ƙasa. Duk da malamai suka ce a'a, kursiyu daban al'arshi daban, ana nufin dai kursiyun mulkin Allah. To in kursiyun ne, ita ma saboda girmanta ta yalwaci sama da ƙasa ɗin, domin da za a ɗauki duniya da sama da ƙasa gaba ɗaya a cikuikuya a jefa a kursiyin Allah, to da za a gansu ‘yan kaɗan ne, kamar ka ɗauki tsakoyi ka jefa a daji. Haka malamai suka rubuta. To kuma kursiyin duk girmanta al'arshi ta fi ta girma. Allah dai ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kujeran mulkinsa ta yalwaci sama da ƙasa, ko ya zama kujera ta haƙiƙa ko ya zama kujera ta ma'ana kamar ilimi ɗin da wani abin da malamai suka faɗa. Allah ya ce kuma wala ya'uduhu hibzuhuma, ko wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hibzuhuma, kiyaye sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu baya rinjayar Allah, ya zama yayi ma Allah nauyi ya kasa kiyaye su. Da hibzuhuma, da sama da ƙasa ɗin da duk halittar da ke tsakaninsu na mu ‘yan adam da mala'iku da kowa, kiyaye su baya rinjayar Allah, baya rinjayar Allah a ce Allah ya kasa kiyayewa, abin yayi ma Allah nauyi yayi masa yawa. A'a, mai sauƙi ne wajen Allah ya kiyaye su. Ya kiyaye saman bata faɗo ba, ya kiyaye ƙasan, ya kiyaye ‘yan adam ɗin baki ɗaya da halittun da ke ciki, subhanahu wataala. Wala ya'udu hibzuhuma wa huwa al-aliyyu, Allah shine maɗaukaki, maɗaukaki, al'azim mai girma, mabuwayi mai girma, maɗaukaki ne mai girma subhanahu wata'ala. Ya ɗaukaka sama da kowa, ya ɗaukaka a sifofinsa da zatinsa da komai, maɗaukaki ne subhanahu wata'ala, shine mafi girma, ya girma a sama da kowa, ba wanda ya kai Allah girma subhanahu wata'ala. Wannan shine ƙarshen wannan aya, ayatul kursi. Kuma ana karanta ta saboda neman tsari matuƙa matuƙa, ana karanta ta lallai ana samun tsari ga duk wanda yake karanta ta. Tana da fada'il sosai, wasu a hadisan manzon Allah, wasu a kisasa na bayin Allah, ta hanyar tajriba ana samun wato tsari da ita sosai in ana karantawa, musamman tunda wannan lokaci ne muke cikin na rashin tsaro. To ayatul kursi akwai wata, bari in faɗi wata fa'ida da mai Khazinatul Asrar ya kawo ta, kamar ma ko daga Abu Huraira ne in ban manta ba, cewar wani mutum ya fito hanya sai 'yan ta'adda suka biyo shi, suka dinga bin shi da niyyar su kama shi mai ta'addanci. Sai sun kusa dab da shi sai su ga wata katanga ta zo kawai ta shiga tsakanin shi da su, sun daina ganin shi. Ah, sai su kara gaba, sai su ga wata katanga ta fito ta shiga tsakanin su. Sai suka ce da Allah bawan Allah, har aka ce har rana ta kusa faɗi, sun daɗe suna son su kama shi, abin bai yiwu ba. Suka ce bawan Allah, dan Allah ka tsaya, muna son mu tambaye ka, yanzu kan ba magana kama ka muke ba, da Allah mun yi mun yi mu kama ka, abu yaƙi mu cin maka, wai kai wani irin mutum ne, me ya faru da kai? Yace wallahi abu ɗaya ne, da zan fito daga gida na karanta ayatul kursiyu bakwai bakwai kowace kusurwa. An gane ko? Ma'ana yanda malaman suka rubuta a cikin Khazinatul Asrar din shine, in zaka fito misali daga gidanka, sai ka kalli gabas, ka nuna yatsanka, wannan dan yatsan ya sunan shi, dan yatsan nuni na hannun dama, sai ka nuna gabas, sai ka karanta kursiyu kafa bakwai, sai ka nuna yamma, idan a ɓangaren gabas ɗin kake haka yamma zai zama maka, sai ka karanta bakwai, haka bakwai, haka bakwai, haka bakwai, haka bakwai, shikenan sai kai addu'a ka fito. Wallahi ba abin da zai same ka da izinin Allah. In za ka rufe gida, ka tsaya ƙofar gidanka, kowace kusurwa ka kalla, ka karanta wannan, ka karanta ka gani, ka karanta ka gani. Wannan ba sai ka ba wani ya jara, kai ka jaraba da kanka. Da Allah yau kowa in ya je zai kwanta yayi wannan, gobe in an dawo ka ba mu labari. Wallahi in dai kai kar in sha faɗi ne, amma dai tunda tajriba ce ba laifi dan na faɗi. Wallahi in ka karanta, duk wani shaidani ko wani shaidanci da kake gani ko, wallahi ba za a iya yi maka ba. Ko wani ne yake son ya dirko ya shigo gidanka ko, akwai waɗanda na faɗi wannan haka na karanta a wani majalisi sai suka yi. Wani ya ce min wallahi malam an shigo anguwanmu, an shiga ba gidan da ba a shiga ba, barayi irin masu dilkawa gidan nan an shiga. Ya ce amma ni, ya ce na karanta, abin mamaki ina kwance ban ma san wai an shigo ba. Ya ce wallahi malam sai in ga ga wani mutum nan yana son ya ƙaraso inda nake, amma kuma ga cocila na haska shi da ita, cocila haskenta ya kai, sai ya ga ina ganin shi sai ya koma.
Sai ya ƙara cewa sai ga ina ganin shi. Ya ce wallahi daga sai gari ya waye na an ce duk an shi shiga makotana. Ya ce amma wallahi malami ba a taɓa shiga gidana ba. Ya ce wata rana ma an sake dawowa, shi kuma ranar sai na ga ɓera yana son ya shigo ɗakina, amma ina ta haska shi da cocila. To wannan kaɗan kenan daga cikin ita Ayatul Kursi. Wannan duk inda al'umma musulmi suke a ɗauke ta da Allah a riƙa karantawa. In za ka fita daga gida ka tafi kasuwa ka karanta, iyalinka su karanta. In za ka rufe gida da daddare ka karanta, in za ka hau mota ka karanta, da alfarkacin manzon Allah ba abin da zai same ka. Akwai waɗanda suke guraren da ake ire-iren waɗannan abubuwan da yawa ma in mutum ya karanta zai ce ko tsoro ma ya ji ya fita daga ran shi. To ka san shi dama Alqur'ani Allah ya ce ko shifa'un lima fi sudur, shi waraka ne Alqur'ani. Qur'ani waraka ne. Mu dawo mu Allah, mu riƙe Allah subhanahu wataala, mu riƙe hanyar Allah, mu daina canfi, mu daina bori, mu daina tsafi, duk a daina wannan. Mu riƙe Allah da Alqur'ani. Alqur'ani akwai waraka a cikin shi. Saboda haka a ɗauka a yi bakin ƙoƙari. Ayatul Kursi ba daga nan ba, in dai tsari ne wallahi ka karanta. Ka ji wannan wala ya'udu hibzuhuma, kiyaye abin da ke sama da ƙasa, duk wanda ke tsakaninsu baya rinjaya Allah. Wallahi duk juyin da za a yi Allah zai tsare ka. Ka ji wannan bayan Allah suka ce hebin ka muke mun kasa kama ka, sai mu ga wata katanga. Kai akwai wanda da ya karanta ya ce malam ina karanta ta yanda ka ce bakwai bakwai nan, na koma na kwanta sai na ga an zo, ya ce an yi wata katanga kamar mai kusurwa huɗu, an rufe ni ta nan, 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 an rufe ni ta sama. Wai sai ya ji yana cewa ya a'da'i aglaqtu babakum. Shi fa wanda karanta ya ce wa ya ku makiyana na kulle ƙofar ku da ya karanta. To saboda haka ga yanan kai ma yau ɗin nan ka ji za ka kwanta ka karanta abin da Allah ya nuna maka, ko ka gaya mana ko ka riƙe abinka. Amma dai munasaban ayar na faɗi saboda yanayin lokaci da ake ciki. Allah ka ƙara tsare mu. Allah albarkacin Ayatul Kursi da wannan asma'ullahi al'azam da ke cikin ta, alhayyul qayyum da ismul lafzul jalala da sauran sifofin Ubangiji da ke ciki. Allah mun yi tawassuli da wannan Ayatul Kursi. Allah dan sirrin da ke cikin ta, dan girman ka, dan buwayarka, Allah wannan rashin tsaro da muke fama da shi Allah ka ɗauke mana shi. Allah ka dawo mana da amincin mu. Allah dan alfarman manzon Allah, alfarman wannan aya Ayatul Kursi, alfarman duk wani sunanka mai tsarki ya Ubangiji, alfarman Alqur'ani gaba ɗaya, alfarman wanda ya zo da Alqur'ani, alfarman watan da aka sauka da Alqur'ani, Allah ka ɗauke mana wannan ta'addanci. Allah ka ɗauke mana wannan bala'i. Arewacin Najeriya Allah ka dawo mana da amincinmu. Allah ka dawo mana da zaman lafiyarmu. Allah ka dawo mana da arzikinmu. Tsadar fetur da tsadar abubuwa duk da ake ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka gyara halayen shugabanninmu. Allah dan alfarma wannan Ayatul Kursi, tunda dole mu tsaya mu roki Allah, akwai sunan Allah mai girma a ciki wanda in an roki Allah yana amsawa kamar yadda manzon Allah ya gaya mana, kuma gashi mun gani a ciki. To Allah albarkacin sunanka Allahu, albarkacin sunanka Alhayyu, albarkacin sunanka Alqayyum, ya Allah dan girman manzon Allah, a shugabannin Najeriya duk wanda yake kan kujerarsa idan alheri ne ga al'umman manzon Allah, zaman shi kan wannan kujerar alheri ne, Allah ka tabbatar da shi. Allah ka sa kar a kada shi. Allah dan alfarmar sirrin Ayatul Kursi, albarkacin asma'illahi al'azam da ke cikin wannan aya, Allah dan alfarman manzon Allah wanda duk ke kan kujerar nan in ba alheri ne ga al'umma ba, Allah dan manzon Allah ka sauke shi ya dawo ƙasa. Wanda ke ƙoƙarin hawa, ya Allah idan ba alkhairi ba ne yake ƙoƙarin ya hau, Allah ka riƙe shi ka ja shi baya kar ya hau. Allah ka zaba mana mutanen kirki ya zama su ne akan kujerar nan, masu taimakon al'umma, masu jinƙan al'umma, masu kishin al'umma. Allah arewan nan tamu da take neman ta lalace ta zama yadda ta zama, Allah duk wanda suke can gaba gaban wanda ba kishin arewa suke ba, Allah ka jawo su baya, su bayan baya, su koma can wara az-zuhur, su koma a bayan ma bayan baya. Waɗanda ƴan arewa ne Allah ka san masu kishi ne amma suna baya baya, Allah ka jawo su koma can gaba gaba, al'amam al'amam, su koma can gaba, su zama masu kishin arewa, masu taimakon arewa, ba wanda za a haɗa kai da shi a riƙa shekar da jinin al'umma arewa ba, dan alfarman manzon Allah. Allah mu wannan shine roƙonmu kuma shine damuwanmu yanzu. Allah ka yaye mana, Allah ka mana magani albarkacin Ayatul Kursi. Allah ka amsa kuma a ƙarshe Allah ka biya dukkan bukatunmu albarkacin wannan Ayatul Kursi. Allah ka sa mun shiga cikin bayin da kake yantawa daga kowace irin azaba. Allah ka yafe mana dukkan kusakuranmu, Allah ka yafe mana dukkan zunubanmu. Allah albarkacin Ayatul Kursi da imani a raba shi da shi, Allah ka ban mu da imani mu cika da imani. Allah wannan duniya mai wuya sha'ani, Allah ka sa mu gama lafiya da ita.
Ka kiyaye mu da mugun ji da mugun gani lailan wa nahara. Allah, albarkacin ayatul kursi, ka ba mu kariya zahiran wa batinan, hadaran wa safaran, fi kulli halin wa makan. Allah ka tsare mu. Imani ba dolanta mu mutum ake musulunci ba, haske ne Allah ne ke haska wa mutum ko. Duk kafiran da suka ƙi yin imani da abin da mutum da kanshi yake, ai da sun zo sun yi ko. Amma haske ne Allah yake jefa shi na shari'a, in ya jefa a cikin zuciyar mutum sai ya zo ya musulunta. Shine Allah subhanahu wataala sai ka musulunta. Ko mutum zuwa ya ce zai musulunta, me ake cewa? Wani ya saka? A'a, da san ranka kai, ba wani wanda ya tilasta maka. In ya tabbatar da haka ya ce to shikenan, da me kai kaza kaza, sai a bashi kalmar shahada ko. So ba a matsawa, ba a tilastawa. Imani shiriya ne, haske ne. In Allah ya ba mutum ya samu, in bai bashi ba, ba yanda zai yi. Allah ya ce kai dai kad tabayyana rushdu min al-ghay, haƙiƙa shiriya ta fito fili, ta bayyana ƙarara daga bata. An bayyana shiriya, an bayyana bata. Manzo ya zo ya yi wa'azi, ya yi bayani. Shi kan shi manzon Allah ya ce ya daina damun kanshi ko. Allah subhanahu wataala yana cewa me Allah yake ce manzo Allah ko, ya sallahi zaka kashe kanka ne dan basu musulun, dan basu imani ba ko? La'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'min. To ya Rasulullahi, zaka kashe kanka ne dan basu imani ba? Ai abinda Allah ya dora ma manzo ba ya tilasta a imani bane. Abinda Allah ya dora ma manzo albalak, ma ala rasuli illa albalagul mubin. Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Su bayi mun gaya musu su bi Allah, su bi manzo. Fa in tawallaitum fa inna ma ala rasulina albalagul. In kun juya baya, an gane ko, ku bi Allah, ku bi manzo. In kun juya baya, ku sani shi manzon mu ya gama nashi, abin da ke kan shi kawai ya gaya muku ne, ya isa muku. Shi yasa manzo Allah gab da zai bar duniya, in yi wa'azi ya wa'azi, sai ya ce jama'a, ala hal ballagt? Ku saurara, na isar da nawa saƙon. Sai ka isar ya manzo Allah. Sai ya ce to Allahumma fashhad, Allah ka shaida ni aikin da ka dora min nayi. Sauran kuma a imani ko a ƙi, wannan ya rage na bayi, ya rage na halitta. To Allah subhanahu wataala ce kad tabayyana rushdu min al-ghay, faman yakfur bi taguti, wanda bayan shari'a da bata duk kowanne ya fito fili, yakfur bi daguti, ya kafirce ma dagutu. Menene dagutu? Duk wani wanda ake bauta mawa ba Allah ba, sunan shi dagutu. Shedan ne, gunki ne, waye ko menene, inda ana bauta mai ba Allah ba, sunan shi dagutu. To wanda ya kafirce ma dagut da sauran dawagit, abubuwan duk da ake bauta mawa ba Allah ba, wa yu'min billahi, yazo yayi imani da Allah, ya bada gaskiya da Allah, ya yadda da Allah ɗaya ne, da Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da ranar lahira da kaddara ta alkhairi da ta sharri, ya imani da Allah. Allah ya ce faqadistamsaka, hakika wannan wanda ya haka, istamsaka, yayi ruko, bil urwatil wusqa, da wata igiya mai ƙarfin gaske, igiya mafi ƙarfi. Ya riƙe wata igiya lamfisa malha, wadda babu yankewa, ba ta tsinkewa. Igiya ce ƙarfa mai ƙarfi wadda ba za ta tsinke ba. Ya kama hanya ɗoɗar sai aljanna. Wallahu sami'un li aqwalikum, Ubangiji ta'ala mai ji ne ga zantuttukan ku, alimun bi ahwalikum, yana jin duk zancen da kuke faɗi, kuma yana sane da yanayin da kuke ciki, yana sane ma da niyoyinku da komai, da abin da kuka bayyana da wanda kuka ɓoye. Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da shi, kuma ya san yadda zai yi da ku. Kuma duk mutum ya aikata abin da ya aikata, za a koma wajen Allah subhanahu wata'ala. Allah shine zai yi sakamako. Allah ya sa mu yi da kyau don mu ga da kyau. Na'am.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah subhanahu wataala ce Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani, shine mataimakinsu, shine majibincin al'amarinsu. Yukhrijuhum, Allah yana fitar da su masu imani ɗin min zulumati, daga duhunnan kafirci da bata, ila nuri, zuwa ga hasken shari'a, hasken imani. Malamai suka ce a wannan aya zaka ji Allah ya kawo hasken imani da mufradi, amma duhunnan kafirci Allah ya kawo shi da jam'i, saboda hanyoyin bata suna da yawa, amma hanyar shari'a guda ɗaya ce, kowa in ya taso ita zai bi. Amma hanyoyin bata iri-iri ne, wannan ya bi waccan ya ɓace, wannan ya bi waccan ma ya ɓace, wannan ya bi waccan ma ya ɓace. Duk wanda suka ɓace cin nan baki ɗaya, in ana son Su dawo hanyar shari'a. Diya za a yi a tattaro su gaba ɗaya su zo su miƙe su hau hanya ɗaya ko? To ashe hanyoyin bata suna da yawa, amma hanyar shari'a kamar yanzu ne sai a ce wannan hanya an ka bi ta ita ce kadai ce Kano, amma ga wani shi ma Kano ya yi can, wani ya yi, in ana son su tafi Kano ya za a yi? Duk a tattaro su zo su hau kan hanya. To haka shi yasa Allah ya ce yukhrijuhum minaz zulumati, Allah yana fitar da su daga duhunnan kafirci na can da na can da na can, da Allah ya fito da su ila nuri, zuwa ga hasken imani, hasken shari'a, duk ya dora su tafi. Amma wallazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah, su kuma awliya'uhum dagut, wannan dawagid din shedanu da gumaka da sauran wanda suke bi ba Allah ba, su ne majibintansu, su ne mataimakansu, wanda ba su iya taimakon kansu ba balle su taimake su. A wanda ma suke musu yukhrijunahum minan nuri, suna fitar da su daga hasken imani ne, hasken shari'a, ila zulumat, zuwa ga duhunnan kafirci. In suka fitar da su daga nan sai su raba su, wannan can tabata, wani na can tabata, wannan can na bata. Allah ya ce ayya ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, za su shiga wuta su dawwama a ciki. Allah ya kiyaye mu. Allah dama a wani guri ya ce muminai su ne ke zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To Allah, muminai Allah ne majibincin al'amarin su, amma kafirai ba su da wani majibinci, domin wanda suka kama din suna zaton su ne mataimakan su, sai an je lahira su ga ashe sun kama kafar wala, ashe su ma ta kansu suke yi. Sai a koma istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'a bihim al-asbab. Sai kaji ana rabbana haula yadalluna fa'atihim azaban dhifan fin nar, rabbana haula yadalluna fa'atihim dhifaini minan nar, qala likullin dhifun. Sai walle walle ai bara'a tsakanin wanda suka bi da waɗanda aka yi mabiyayya. Ashe kaga Allah shi kadai ake bi a tsira, a fita daga duhunnan kafirci, a shiga hasken shari'a. Allah ka ƙara fitar da mu daga duhunnan kafirci, ka kai mu kamar yadda muke akan shari'a, to ka tabbatar da mu akan tafarkin shari'a. Abin da yake mun faɗe shi kan daidai, Allah ka mu ladan shi, wanda yake kuskure Allah ka yafe mana. To muna da minti 4, in akwai tambaya za mu iya amsawa, 'yan wadda aka sani ce. Na'am, na'am. Wa alaikum salam. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina da tambaya guda ɗaya.
To Allah ya sana santa.
Mutum ne ke da mata biyu.
Mutum ne yake da mata biyu.
Yawwa. Ɗaya sai ya ce ya sake ta saki biyu.
Ɗaya ce ya sake ta saki biyu.
Yawwa. Sai kuma rana ɗaya suka faɗa ga baki ɗayan su, sai ya ce ya sake ta saki guda guda.
Eh.
Ita shin wannan mai saki ɗayan da aka yi mata, mai saki uku, ya halatta ita da wannan da aka yi masa saki ɗaya kuma su dawo su zauna gida ɗaya? Shin wani malam wake da zunubi ciki? Ya halatta ta abin nan ta zauna da ɗaya kishi?
A ina kenan za su zauna?
A cikin gidan aure.
Wani gidan auren, ba na wannan mijin ba?
Namiji ɗaya.
Abinda ban fahimce ka ba, ka ce mata biyu, wannan ya mata saki biyu, wannan ya mata saki ɗaya. Eh?
Ya ce guda ɗaya ma saki biyu.
Guda ɗaya ya mata saki biyu.
Ana nan kuma sai suka ƙara faɗa tsakanin su, da ya zo sai ce to ni ya sanan tashi ya sake su saki daidai.
Kaga ita wannan yanzu tana da saki uku, an gama mata yanzu. Eh.
To shi ne cewa ya halatta ta ƙara dawo a ya mai da ita ta dawo ci gaba da zama da wannan.
A'a, ai ko ba da wannan, ko ita kadai ce ya masa saki uku, ai ba magana dawowa. Ko ba nan mun karanta ba, fa in dallaka hafa la tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Ai in dai saki ya kai uku, to ba magana ya ƙara dawo da ita, ko ma bai da wata mata, ko da ma ita kadai ce, ai haramun ne ya dawo da ita sai ta je ta auri wani sannan. Ya ce ya mata saki biyu, eh?
Ita malam kishi da take zaune da ita tana da haƙƙi kan abin da ko ba ta da haƙƙi kan magana?
To me ya shafe ta? Ba abin da ya shafe ta tsakanin mutane da mijin. In ya ci gaba da zama da ita bayan ya mata saki uku, zaman zina suke yi, ba aure suke yi ba. Duk duniyar musulunci ba wanda zai ce kai mata ka saki uku, kuma sakin ma da saki biyu yayi mata, ya dawo ya ƙara mata ɗaya. Inda ma malamai ke da saɓani a kalma ɗaya ya ce ya sake da saki uku, nan ne aka yi saɓani. Tunda har manzo Allah ya bar duniya, in aka yi saki uku a matsayin saki ɗaya ne. Lokacin sai na Umar ne aka mai da shi in ka sake da saki uku, saki uku ne. To amma wannan ya sake da saki biyu kuma ya ƙara mata saki ɗaya daga baya. Ai babu wani mai fahimta da zai ce kuma ba saki uku ake nufi ba. Shi ko saki uku da nassin Alkur'ani in aka yi shi, to ba a ƙara zama sai matar ta je ta auri wani namijin ya yi mu'amala da ita, sannan take da dama in ta dawo, to ta dawo da sabuwar igiya, sai su zo su ci gaba da zama da wannan wanda ita saki ɗaya aka yi mata idan tana nan. An gane ko? Saboda haka wannan shine, babu wani kwaskwarima da ake ma saki uku. Inda ya zama saki uku ne, musamman irin wannan an yi biyu aka ƙara ɗaya, to ai babu sauran maganar zama kuma. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر.
آمين.
واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
بسم الله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله.
صل على الحمد لله.